Kafin na ɗauko ƙissan nan, wannan kafin ƙusa ne da duk wani shugaba a Najeriya da duk wani mai kuɗi ya ji da kyau, ba ni na faɗa ba. Karka yadda ka ce ni na faɗa. Idan mulki kake ji da shi a Najeriya kake iskanci, akwai wanda suka yi mulki suka taka ka suka shanye a duniyar nan. Duk mulkin da za ka yi na zalunci a duniya, wallahi ba za ka yi irin mulkin Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi ba. Wanda sun yi zamani da Abdullahi bin Umar, Umar bin Abdulaziz kai. Kai, Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi na faɗa, ka je ka karanta tarihin shi. Wallahi in ya kwanta bacci a gidansa, daka ya ji sai an yi sacin ina aka yi dakan nan a garin, ya ji daka daga nesa ya ji gulan, na rantse a daren duk za a fille wa 'yan gidan kayi. Ina yake? Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi idan ya kwanta bacci, wallahi zakara ta yi kuka ko rago ya dame shi, a daren za a cinye ragon, a daren za a cinye zakara. 'Yan gidan sai su yi prisoner for life. Kai ɗan ƙaramin ɗan iska ne. Wallahi an yi azzalumai. Kuma idan kana ganin kana da tsaro, Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi sojoji da egwa da suke tsaronsa, akwai soja da egwa alif alif wa mi'atai alif, soja biliyan 1 da miliyan 4 suke tsaron Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi. Ya mutu ko yana raye? Ya mutu. Sai dai yanzu da ake ba yanzu wallahi nake magana nan, wani bai san ma akwai wani azzalumi Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Baya nan, ya mutu. Kai, Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi sahabban Annabi ma nawa ya kashe? In baka sani baka sani, kuma ba jahili ba ne irin ka. Kai jahili ma, shi ba jahili ba ne. Mun bari zai zo ya hau yana kuɗuba, ya kalli cikin masallaci ya ce kayukan wasu sun nuna, ana irin sallan juma'a za a je a kashe su, har da sahabban Annabi a ciki. Kana wani maganan ka, kai dan ƙaramin azzalumi ma, wanda bai wuce ka ji yan zanga-zanga sun zo a yi smuggling ɗinka ba. Gwamnoni nawa a Najeriya nan sun ji yan zanga-zanga sun nufi government house? Wallahi yadda ka san ake smuggling na cocaine, haka ake smuggling ɗin su, aka fitar da su inda suke. Ba mu sani ba ne? Ka zama namiji mana, ka zama, kar ka dinga faɗan magana a baki ƙarya, ya kuma bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Sai ka gama tsoro ka zo ka hau kan wani waje ka zo kana so za ka yi magana. Kai ba namiji ba ne. Ka je ka ga inda maza suke. To an yi wannan, in kana ganin zalunci ne an yi. In kuɗi ne kai yasa kake zaluntan talakawa a Najeriya, bari in giya maka, idan ka dawo ta fannin azzalumai, an yi Ƙaruna. Inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fa bagha alaihim. Ƙaruna ya kasance cikin mutanen Annabi Musa, sai ya girman kai, ya ƙi bin Allah. Allah ya ce key ɗin store ɗin Ƙaruna kawai, key a tara su ƙatti 70 ne suke daga key ɗin, banda store ɗin gulagulai. Kamar masallacin nan, ƙaramin store ɗin Ƙaruna na gold kenan. Nawa kake da shi kake wannan iskancin? Nawa ne kuɗin naka a duniya? Akwai wanda yake da taskan gold kamar masallacin nan a Najeriya yanzu? Talakawa ma irin ku. Kai bayan ya ce kai talaka baka saurari da kyau, ka je cikin sura ta 46, ka buɗe Qur'ani, ka je gaban malaminka da baya giya maka gaskiya, ka ce ya karanta maka wannan aya, in ji Sadiq Pharmacy, me ma'ananta da Hausa. In ba sa giya maka gaskiya, su fara giya maka daga yau. Kai talaka ne. Ka je ka duba sura ta 47 cikin suratul Muhammad, ayan ƙarshe. Allah ya ce, ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah fa minkum may yabkhal. Allah ya ce ga kuna ana kiran ku zo ku taimaki mutane, sun shiga cikin masifa, sun shiga cikin bala'i. An ba da abincin araba, an ƙi araba abincin tun na zamanin corona. Akwai gwamnonin da sun ƙi su raba abincin. Uwar me za ka yi da shi? Me za ka yi da abincin? Abincin nan ko ajiye maka shi aka yi a ɗanye, ba za ka iya cinye shi ba. Don ba a giya maka gaskiya. Babu abun tsoro duk duniya da ya wuce Allah. Ka kalle ni kyau, wallahi ka kalle da kyau. Na rantse da Allah, ɗan adam yana da sharri da me, amma tsoron wani giya wani gaskiya ba sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne.